بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Idan kana so ka ga bayyanar jahilcin mabiyin addinin salafiya, ka ga toshewar basira da yadda ya gwanance wajen yi wa mutane sharri da ƙarya, to ka ba shi dama ya magana akan Shi'a da 'yan Shi'a. Daga sanda ya buɗe baki zai magana akan Shi'anci, a nan ne zaka ga jahilcinsa da toshewar basirarsa da ƙwarewarsa wajen yin ƙarya sun bayyana. Mu kalli wannan halittar mu ji me yake cewa.
Suna da aƙida ainihin bada'i, cewa in an mutu a nan duniyan nan ana tashi. Don haka zai iya, kamar yadda Kirista zai iya cewa ya ga Annabi Isa in an imaginary form, haka dan Shi'a zai iya cewa ya ga Imam wane, ya ga Saidi wane, ya ga kaza.
Wannan abin takaici ne, abin dariya ne, sannan kuma a lokaci guda yana bayyana ƙwarewar wannan bawan Allah wajen jahilci da kuma toshewar basira da tsaba ƙarya. Dan dai yau shi a ƙarya ya ƙware ya faɗi abubuwan da sun saba abin da suke waƙi'i, sun saba wa ilimi, sun saba wa hankali. Ga duk wanda ya karanta wato littattafai na aƙida na musulunci, ilmul kalam, ya san mas'alar wato ainihin ba da abu ne wanda yake a bayyane, ko da kwa dan wato ainihin ibtida'iyya ne, dan firamare ne wato a ilimin aƙida da ilmul kalam, ya san mas'alar wato ainihin ba da a wajen malamai, ba wai sai iya malaman Shi'a ba. Amma mu duba wannan bawan Allah yadda ya fassara ma'anar ba da, wai mutuwa a dawo, in an mutu ana dawowa. Wannan abin dariya ne, abin takaici, wai ba da in an mutu a dawo. Kuma ya ƙara da cewa wai wannan aƙida ce da take ɓanci 'yan Shi'a. Abin dariya, abin haushi, abin takaici, wanda ga duk wanda ya karanta in littattafai na aƙidan musulunci, ba wai sai littattafan 'yan Shi'a ba, duk littattafai da littattafai na hadisi, wato ainihin ya san menene malamai suke tattauna akan wannan mas'ala ta ba da. Amma ku duba ma'anar da wannan bawan Allah ya bata domin yi wa ainihin 'yan Shi'a sharri, ya musu ƙarya, ya musu ƙage. In ana batu na ba da, kowa ya san batu ake na faɗin Allah subhanahu wata'ala, wato yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Wannan batu ake kamar yadda Allah subhanahu wata'ala a babin shar'anta abubuwa, tashri'iyat, tashri' a babin tashri'i, Allah subhanahu wata'ala yakan shar'anta wani abu, ya hukunta wani abu, sannan daga baya ya shafe wannan hukuncin. Kuma Alqur'ani ya ishara zuwa ga wannan ma'anar. To haka a babin wato takwiniyatu da gudanar da abin da ya shafi kaunu da halitta, Allah subhanahu wata'ala yana yin ba da, ba wai dan ba bai sani ba, ba da ba ba da na ma'anar lugha da rashin sani ba, Allah bai sani ba, a'a, Allah yakan wato ainihin maslaha da hikima ta Allah takan sa wato yayi bada'i a cikin wato ainihin al'amuran gudanar da kaunu, kamar yadda ya ta faru da Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa Ismail, wanda ƙarshe Allah ya wato ainihin canza wannan abin, ya bayyana wani abu daban. To wannan shine ma'anar ba da. Duk wanda ya karanta wato ainihin littattafai na ilmul kalam da na aqida ya san me ake nufi da ba da, ba kamar yadda wannan bawan Allah ya bayyana saboda yayi wa 'yan Shi'a sharri, ya musu kage. Kamar yadda muka faɗa, ba da tamkar wato naskhi ne, nasku da yake kasancewa a cikin shari'a. Allah ya hukunta wani abu saboda maslaha da hikima ya canza wannan. Haka shi ma ba da a cikin takwiniyat yake kasancewa a cikin al'amuran gudanar da kaun da Allah subhanahu wata'ala yake saboda hikima da kuma maslaha. Amma wannan bawan Allah, saboda ƙwarewa wajen yi wa 'yan Shi'a ƙarya da ƙage da cakuɗa al'amura, sai ya faɗi wannan ma'anar ta ba da, kuma ya danganta wa 'yan Shi'a, ya ce wannan abin ya keɓanci 'yan Shi'a, bayan bai keɓanci 'yan Shi'a ba. Hatta a littattafan wato ainihin hatta a littattafan su mabiya addinin wato ainihin Wahabiya, Salafiya, akwai wannan mas'ala. Hatta a littattafan Ahlus Sunna akwai wannan mas'ala. Duk littattafan musulmi akwai wannan mas'ala. Amma dan yi wa 'yan Shi'a shari'a, musu ƙage, mun ji abin da ya faɗa. Shi yasa a kullum muke faɗa, wato duk sanda mabiyin addinin salafiya ya buɗe baki zai magana akan Shi'anci, to ko dai ya ƙarya, ko ya faɗi magana ta kuce, ko ya jahilci, ko ya faɗi wani abu na shirme da shirbici, ba sa fita daga wannan da'ira. Masu hankali dai suna hukunci. Allah ya sa mu dace.